Ko lalle mu mun saukar da shi alƙur'anin, an riga an saukar shi ma again, fi lailatin mubarakata, a cikin dare mai albarka aka saukar da shi. Inna kunna, kuma lalle mun kasance, munzirina, masu sauka. Fiha yufraqu, wato a cikin shi wannan daren, yufraqu, ana rarrabe. Magana mecece? Fi'ili mudari ko? Ana rarrabe kulli amrin hakim, dukkanin al'amari, wato na daga mai hukunci yadda Allah subhanahu wata'ala ya hukunta. To har ga Allah, hujjar da waɗanda suke da fahimta cewa daren Lailatul Qadar an riga an yi shi sun kawo hujja, hujja kuma mabayyaniya. Wanda kuma suke da ikirarin cewa daren Lailatul Qadar yana nan yana ci gaba da gudana, su ma sun kawo hujja wacce yake mabayyaniya. A ƙa'ida idan za ka yi magana na masu ilimi, idan sun yi magana kala-kala, kowa ya baza hujjojinsa. Idan ka tashi kai in za ka yi bayani, kar ka ɗauki na ƙwara ɗaya kawai ka kafe ka ce a shi ne kawai na shi gut. Ina fata an gane. Ka baje na kowanne sai ka mai adalci. In ya so wanda ya tambayar sai ya fahimta abin da Allah ya fahimtar da shi. Ina fata an gane. Su sun kafa hujja da cewa ai tunda farkon magana ta zama fi'ili madi, an riga an yi ta, to ita ta nuna cewa shi wannan daren an riga an yi shi, ba zai maimaitu ba. Su kuma masu hujja da cewa har yanzu daren Lailatul Qadar yana maimaituwa sun kafa hujja da wannan fi'ili mudari'in ne, wato aiki da yake ci gaba da gudana. Sai suka ce fi hayu furaqu kullu amrin hakim, wato a ciki ne ake rarraba dukkanin al'amari na hukunci. A ƙarƙashin ayar akwai bayanai da malamai suka yi ko suka ce akwai budget da Allah subhanahu wata'ala yake yi duk shekara. Kamar yadda gwamnati take yin budget duk shekara, to shi ma Allah yana yin wannan budget din. Budget din suka lissafo abubuwa ƙwara takwas. Na farko shine wato rayuwa da mutuwa. Za a ƙaddaro waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya hukunta musu za su rayu, wanda za a haifo ba a haifa ba kenan sai a shekaran. Wane ɗan gidan wane jikan wane, matar shi tana da ciki, za ta haihu a cikin wannan shekara rana kaza ga wata kaza. Allah ya yi budget a yadda suka ce. Ina fata an gane. Wanda kuma zai mutu a shekaran, an riga za a rubuta wane ɗan gidan wane jikan wane, wato zai mutu a sanadiyar hatsari, zai mutu a sanadiyar abu kaza, shi ma za a rubuta. Abu nawa? Biyu. Abu na biyu, abu na uku da na huɗu, sai suke cewa arziki da talauci. Wato wane ya daɗe gari yana maɗiɗɗika shi, yana bashi kashi, saboda haka a shekarar nan ya roƙe mu arziki, a sanadiyar abu kaza rana kaza ga watan kaza za mu mishi arziki. Wane ya daɗe da arziki, saboda haka za mu jaraba shi mu anshi arzikin a cikin shekarar nan rana kaza ga watan kaza. Ina fata an gane. Abu huɗu kenan ko? Sai na biyar da na shida shine suka ce rashin lafiya da kuma lafiya. Akwai waɗanda sun daɗe suna da lafiya, to a cikin shekarar za a raba su da lafiya. Wani za a gurgunta shi, wani ya makance, wani ya zama kurma, wani kaza, wani kaza da makamancin haka. Wani za a ɗaura mai rashin lafiya wadda dai daga nan shikenan har mutuwarsa. Wani kuma ya daɗe da jinyan ne, wato a cikin shekara Allah zai azurta shi da lafiya. Za a rubuta masa zai samu lafiya a sanadiyar wato likita wani asibiti da ke gari kaza da kaza da kaza. Ina fata an gane. Abu nawa kenan? Shida. Sai na bakwai da na takwas suka ce da shiriya da ɓata. Akwai mutumin da zaka san shi shekara da shekaru, wato yana kan maudu'i madaidaici, amma kwatsam a cikin lokaci kankani sai ka ga ya canza yadda ka san ba shi ba. Allah ya kaddaro mai a shekaran zai zama hutsu mara mutunci. Wani kuma ya daɗe wato da rashin kunya, an san shi ɗan iska ne ko mara mutunci ne kaza da makamanci haka, amma a shekaran Allah zai rubuto mai shiriya. Ƙila a sanadiyar addu'ar da mahaifinsa yake masa ko mahaifiyarsa, lokaci bai ba sai yanzu Allah ya lokacin zai ansa, ya ansa, zai shiryatar da shi. To katsan dai a waye gari wane ya gyara a shekarar nan. Abubuwa ƙwara nawa? Abubuwa ƙwara takwas. He suka ce to fi hayu furaku, ai a cikin daren ne ake rarraba kulle amrin, dukkanin al'amari da Allah zai hukunta na wannan budget ɗin hakimin, wato wanda Allah ya kaddara hukuncinsu za su faru. Akwai abubuwan da suke kalisatan a wajen Allah subhanahu wata'ala, gaibiya ne, ba wanda ya san su shi Allah. Sai suka ce to a wannan shekaran Allah yana buɗe wa wasu daga cikin mala'iku waɗanda za a ba budget ɗinka in na ɗaukar rai ne su sani, a shekaran za su yi ta bibiyar ka. Da an ba su kawai wane ɗan gidan wane zai mutu rana kaza ga watan kaza, to a shekarar za su yi ta bibiyan ka duk inda yake, ana nan lokaci na yi za a zare. Ina fata an gane.
To maganar a nan shine, waɗanda suka ce an riga an yi daren Lailatul Qadari ba zai sake maimaituwa ba, sun kafa hujja ko da fi'ili madi. Shi kuma wanda wato suka ce ana ci gaba da yi saboda wannan fi'ili mudari din, kowa ya bada hujja na ilimi ko akwai wanda bai bada ba? Kowa ya bada ko? To saboda haka masu tambaya akan daren Lailatul Qadari, akwai sufofi da aka ce wato daren Lailatul Qadarin yana zuwa da shi. Za mu yi tambaya yanzu, idan akwai wani wanda ya taɓa ganin wannan sufofin, kaga ta tabbatu cewa me?
Yana nan.
Yana nan ko? Idan kuma babu wanda ya taɓa ganin wannan.